Najeriya cikin ikon Allah. Cikin ikon Allah. Cikin ikon Allah. Shugabanmu, jagoranmu, kafar ka kafanmu. Wannan tawaga daga jihar Niger ne. Wannan tawaga akwai wakilai na ƙananan hukumomi guda 25, akwai wakilai na sassa na Kwankwasiya, akwai Kwankwasiya reporters, akwai intertribal, akwai aƙida daban-daban. Sannan akwai shugabanmu na jam'iyya da kuma coordinator namu na state na Kwankwasiya. Da su ne ka zo nan mu yi mubaya'a, mai maka fatan alheri, mu kuma tabbatar maka insha Allah ƙafar ka ƙafar. Yanzu kira mai girma chairman ya takaitaccen bayani game da jam'iyyarka da niyyarka, sai coordinator ya sa albarka, sai mai gida ya amsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma babban mara jagoran Afirka gabaki ɗaya, sai mutum na ma talaka fatan alheri da kuma niyya na alheri. Muna jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya azurta mu da bi da kwaikwayo a gare ka. Duk da ire-iren ka babu su yanzu, ba mu gansu ba, kai muka gani, kuma kai Allah ya ba mu iko mai biyayya a gare ka. Tun ranar da muka shigo kwana 4 da sallah muka zama da kai ciyamomi 36 na Najeriya, ka ba mu hakkin da ya kamata ka ba mu, kuma cikin ikon Allah, Allah ya ba mu iko mun je mun aiwatar da abin da ka ce. To duk inda gabas take, liman ya tsaya gabas, in dai sallah za ka yi, to liman za ka bi. An kai daɗe, a madadina ni kaina ciyaman na Niger State da executive da muke da su mutum 9,021, muna biyayya ga Allah, muna biyayya gare ka, kafarka kafar mu, inda ka sa gaba nan muka sa gaba. Ba da bayan haka na akwai wakilai da dama da suke ta neman Allah ya ba su hanyar da za su zo su yi koyi da kai su kuma bi irin inda ka bi. Sun yi gaugawa sun shigo, suna ma neman yadda za su yi su zo. Muka ce to amanan nan da in kuka ji an ce Kwankwasiya amana, to ga inda Allah ya kawo ta. Kuma wannan gida gida ne na amana. In ka tabbatar kai dan amana ne, bi iznillahi ta'ala, ko dare ko rana ko da asuba, you are welcome. An kai daɗe, muna godiya da Allah ya azurta mana da kai. Allah Ubangiji ya san manufanka, ya san niyanka, Allah ya maka jagora, Allah ya tsaya maka gabar da yamma, kudu da arewa, inda ka sa kafa ka je ADC, abinda duk ya gagare ka Allah Ubangiji ya iya maka shi. Abinda zaka iya, Allah ya sa ko bacci ka tashi ka bada umarni za mu yi shi. Kafar ka kafar mu, Allah ya muna jagora.
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Allah ka haɗa mu da masu amana. Ni na matsayin coordinator na Kwankwasiya a Niger State. Dama mu Kwankwasa muke yi, Kwankwasiya muke yi. Duk inda ya tafi mu daman can muka yi. Ba mu san komai ba, ba mu ganin komai sai mai girma jagora. Allah ya sa wannan tafiya da aka yi ya zama na tsiran mu kenan a Najeriya. Allah ya kwato arewa, ya kwato talakawan arewa. Kai kaɗai ne ka tsaya bil haƙi, to Allah ya tsaya maka. Duk inda ka shiga Allah ya je da kai. Allah ya ba mu ikon yin abin da ya kamata a tafiya. Ya ka abin.
Madugu, miƙe ya ganka mana.
Assalamu alaikum.
A'a, ba kai ba. Wannan Madugu retired soja ne, colonel. To madalla. A cikin mu na akwai masu niyan takara, akwai Garkon Suleja, akwai Shaba, ina Shaba? Honorable Shaba, duka wa'annan suna da niyya kuma suna da burin yin takara idan lokaci ya yi. To mai jagora, ina so mu shaida maka duk tarurrukan da aka yi a Kano, muna tura wakilai ƙarƙashin Ibrahim Sani Gambo, tashi ganka, mutumin Yakasai ne amma mazaunin Suleja. To shi ne ke jagoran tawaga, duk abin da za a yi a Kano da shi ake yi. To a nan za mu saurara ga Honorable Abdulrahman. Shi Abdulrahman shi ne leader na people with disability na party national.
Ina yi mana fata alheri. Dama dai abu da muka gaya muku shine wannan.